Al'umma suka ce bala ya Rasulallah, shin ba ni ne wanda Allah ya ce bil mu'mina aula min anfusihim, ni na fi mumini ya yadda ni na fi a wajen shi, na fi ran shi da komi? Suka ce haka ne ya Rasulullah. To ba ni ne wanda Allah ya kaza ba, ba ni ne wanda Allah ya ce kaza ba ne? Ce eh. Ya ce kawai sai suka ga daga hannun sai na Ali, ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. To ku sani, duk wanda yake ni shugabansa ne, to ga Ali shi ya sani daga yau Ali shugabansa ne. Allahumma wali man walahu. Daga nan bayan ya faɗi haka sai ya ce Allahumma ya Allah wali man walahu, duk wanda ya jibinci sai na Ali ya yadda Ali shugaban shi ne, to shi ma ka jibinci lamarinsa. Wa adi man adahu, ka ki duk wanda ya ki shi, duk wanda ya ki Ali ka ki shi Allah. To yau ko sai na Ali ma fitowa ƙarara ake zagin shi. Ga nan ko ina sai ka ga mutum har yana isuwan bari ya zagi sai na Ali, ai yan shi'a shi suke so. Kai mai ruwanka da wannan? Mai ruwanka da wannan? To shine gashi, to kissan kenan a nan. To a nan sai na Abubakar, sai na Usman, manyan ashabu, sai na Umar ma da ya faɗi a gurguje suka yi ma sai na Ali mubaya'a. Shine sai na Umar ne ma yake ce ma sai na Ali bakin bakin ya Ali, kai kuwa ai shikenan albarka ya tabbata, to ni na fara maka mubaya'a. Sai na Abubakar sai maza shi ma ya sai na Ali, sai shi ne aka yi tamma sai na Ali mubaya'a a nan wannan. To don haka nan shine kaji ga inda matsayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yake cewa man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu, fa aliyun maulahu. A wani ruwayan kuma fa haza aliyun maulahu. To mu je.
ومن أسمائه تعالى.
Kaga to daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, wannan duka wannan babin ya abin da ya kunsa mana ya nuna mana darajar mu da Allah ya yi ma manzon Allah ne wanda bai ma wani ba. Ya daga ciki shine ya ɗauko sunayensa wanda ya lulluɓa ma annabi da shi, shine ake ta ɗaukowa tun daga farkon babin nan har zuwa kai ƙarshen babin nan. Sunaye ne na Allah, al-Rahimu, Al-Ra'ufu, al-kaza al-kaza na sunayen Allah. Zaka ji duk sunayen manzon Allah gashi shine har ya kawo maka du'a bayan mun karanta da surorin da ayoyin a cikin sura kaza aya kaza Allah ga abin da ya ce manzo Allah. Shine har ya kawo kan maganar su ar-ra'ufu ar-rahimu na cikin laqad ja'akum cikin suratul tauba, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ga yana haka, to duka ga yana. To shine har maganar kan maula, shine har ya kawo cewa da shu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi maula ne, shine shugaba kamar yanda Allah ma ya faɗa, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. To kaga duk wanda ya kawo maka irin maganan banza akan manzo Allah ba shugaba ba ne, ba maula ba ne, to kai ka san matsayin da kai da shi, ka kauce mashi, saboda ya kauce ma Allah ne da manzon Allah. Allah ya kiyaye mu. To mu je.
ومن أسمائه تعالى.
Daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki akwai al'afu.
العفو. ومعناه.
Ma'anan al'afu
الصفو.
Safuhu, safuhun anijjani, ba manzala kenan bai shiri ne da yake faɗa ba. Al'afu shi mai rangwame shine as-safuhu, mai rangwame shine abin da ake nufi. Safuhu shine watan almutagafilu, karab kana da mutum da gangar. Mutum ya maka wota, ka sai maka wota, sai ka kaman ba gani ba, kai haƙuri da shi, shine safuhun anijjani. Don haka nan mai shiri ne a yi kaga haka ya kawo, ya ce mai rangwami ne anijjani daga mai laifi. Eh, wannan fa yayi laifi ne, amma manzo Allah sai ya kau da kai ya ƙyale shi. To haka ake son kai masoyin Annabi Muhammadu ka ɗauki wannan siffa na Annabi Muhammadu. A yi maka wota, a cutar da kai, sai kai kamar ba gani ba, ka yi haƙuri, ka yafe ma mutum. Wannan siffa ne na manzo Allah, kuma siffa ne na Rabbul Izzati. To mu je.
وقد وصفه الله تعالى.
Hakika Allah madaukakin sarki ya siffanta manzon Allah da wannan siffa kenan.
هذا نبيه.
Wa nabiyahu, annabinsa A cikin Alkur'ani kenan da Attaura.
في القرآن. والتوراة. وأمره بالعفو.
Ya kuma umarce shi da yin afwa.
وقال خذ العفو.
Sai ya ce